Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Matar Shige kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri ya fara rubuta mata saƙo ya ce, Zinatu, ashe kwanaki da na faɗa miki ina son ki ba ki yarda da ni ba? Wallahi da gaske nake har zuciyata ina son ki. Kuma yanzu idan na rabu da ke, ba kiya tunanin yadda rayuwar Mus'ab za ta kasance? Na yi murmushin farin ciki bayan na gama karanta sannan tura masa amsa da faɗin. Rayuwar Mus'ab a hannun Allah take, kuma ko a ina yake addu'a ta na tare da shi. Zama na kusa da shi babu wani abu da zai ƙara ko ya rage daga cikin ƙaddararsa. Da haka idan da Mus'ab ka shirya yaudara ta na dawo gidanka, to kai gaggawa canza layi. Wannan karan sai da ya tashi tsaye bayan ya gama karantawa, ya shiga safa da marwa a ɗakin yana tunanin mafita. Kiranta ya sake ta ɗagawa, sai ya sake mata wani saƙon ya ce, don Allah idan wasa kike yi ki daina, na san wannan magana bata kai zuciyarki ba. Idan kuwa ta kai da gaske to tabbas ba da matata Zinatu nake magana ba. Dan ni dai na san matata zuciyarta cike take da fargabar rabuwa da mijinta, wanda take kallon shi a matsayin mijinta ma kawai ya wadatar da ita ko bata samu zuciyarsa ba. Ya tura mata yana murmushi dan ya gane yarinyar so take ta wana shi saboda ta ga yana bin kanta. Da na karanta murmushin na yi na ajiye wayar ba tare da na bashi amsa ba. Haka ya tafi aiki yana jin jikinsa kamar incomplete. Da rana ma sai da ya kira ta bata ɗauka ba. Da yamma da ya dawo sai ya zarce gidan Ammi. Bayan sun gaisa ta zuba masa abinci ya ci, ya yi shiru yana jira ta yi masa zancen Zinatu. Amma ya gabata ta da niyya. Sai ta kalli baby ya ce, Sista, ba za ki je ki dawo min da ƙawarki ba ko? Ta yi dariya ta ce, ai bros, wannan karan abin ya fi ƙarfi na, sai dai ka zage damtse kawai na taya ka da addu'a. Ya ce, au, haka ma za ki ce? Ta ce, ai ka san mai haƙuri ba iya fushi ba. Zinatu ta ɗauki zafi sosai a yadda na ga yanayinta. Ana taɓa ta za ta ƙone sai dai ka lallaɓa ta kawai. Ya kalli Ami ya ce, don Allah Ami ku yi haƙuri, ku dai sake komawa ko za su haƙura. Wallahi zaman gidan baya min daɗi ni kaɗai, tsoro ma nake ji. Ami ta hare shi ta ce, sai ka rufe gidan ka dawo nan. Zaɓi ne aka riga aka bawa yarinya domin shine adalcin da za a yi mata. An ce ta zaɓi zama da kai ko rabuwa da kai idan ka sake ta. Ta ce za ta zaɓi rabuwa to fa babu wanda zai mata dole ta zauna da kai. Kuma ina fatan baka manta da maganar babanka ba da ya ce idan ka rabu da Zinatu sai dai ka canza uba. Ya yi shiru yana tunanin yadda zai yi. Ami ta ce, dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Idan za ka sauke girman kai ka je ka bata haƙuri ka sauke. Idan ka shirya canza uban, kuma ka shirya nema wa ɗanka wata uwar madadin mahaifiyarsa, to sai ka zauna har lokacin da za su tambaye ta abin da ta zaɓa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, an jima zan je insha Allah. Bayan sallar isha'i kuwa ina zaune a ɗakin Umma sai gashi kamar an jefo shi. Dama duk suna tsakar gida, ya gaishe su suka amsa babu yabo babu fallasa. Ya ba su haƙuri akan abin da ya faru suka ce ya wuce. Ya ce ban ga Mus'ab ba. Umma ta ce ka shiga ɗakin suna ciki. Dama hakan ya so, ai kuwa ya ji daɗi. Dan bai zaton za su bari ya ganta ba. Na janyo hijabin kusa da ni na saka na kintsa fuskata ina irin babu wasan nan. Ya shigo da sallama na amsa na tashi na shimfiɗa masa tabarma. Ina gaishe shi bai amsa ba. Ya zo inda nake karɓi Mus'ab ya fara yi masa wasa. Ni kuwa na ɗauki wayata na fara ‘yan kame kame na. Cikin gyaran murya ya ce, Hajiya Zinatu mai duniya, wato ni za a juya kamar waina ko? Ya zan yi, gani na zo a ji daɗin juya ni. Maganarsa ta bani dariya amma da ke na haɗe gira na ce, ni ban juya ka ba, sai idan kai ka so juya kanka, magana ɗaya ce zan maimaita maka. Ko zuwa dubu za ka yi, ni dai na ce na gaji da zama da kai. Na zaɓa rabuwa da kai, don Allah ka sallame ni Salim, na sama kaina rayuwa mai inganci. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Zinatu. Na ce ina jin ka. Ya ce ki juyo ki kalle ni, maimaita abin da kika faɗa, ina son tabbatarwa da gaske wannan maganar daga bakin ki ta fito ko rediyo kika kunna. Zancensa ya so bani dariya, komai na faɗa iya fatar baki ne, ko maƙogwaro na baya kaiwa, bari zuciyata. Wani nishaɗi ma nake ji a zuciyata ganin sa a kusa da ni, amma ya zan yi tunda ina son nema kaina ƴanci. Na ce na yi zaton ba da zancen wasa ka zo wurina ba, shi yasa har na zauna nake sauraron ka. Idan ka gama ka gaida gida. Na yi magana ina tashi tsaye zan fita daga ɗakin. Da sauri ya ce, me hakan? Don Allah ki zauna mu yi magana. Na koma na zauna ina ɗaga kai sama alamar babu wasa a lamarina. Sai dai sam na kasa kallon idonsa don ina fargabar kar ya gano shirina. Ya ce, Zinatu, ki faɗa min duk abin da zan yi, ki gane na yi nadama, kuma ki yarda yanzu ina son ki. Na ce, ana ga zuma kana ga maɗi, zancen aure ko rabuwa ake yi ba, ba zancen wani so ko nadama ba. Soyayyar banza da ba ta ƙare ni da komai ba sai kunci da baƙin ciki.
Bai ji faɗin daɗin maganar ba, amma sasanci yake nema, dole ya kwantar da kai. Cikin sanyin murya ya ce, ni ma na san da hakan, babu abin da za mu yi da ni da ke ya kare ki da shi. Sai baƙin ciki da ganin wulaƙanci kala-kala, kuma duka kin jure. Zinatu, wannan rashin lafiyar da kike neman yi ba halayya ki ba ne. Arowa kika yi, kuma wallahi bai yi miki kyau ba sam. Kina da juriya, kin tsallake sakaɗin cinye jarabawa mai matuƙar wahala, kuma karɓar sakamako shine zai gagare ki. Jikina yayi sanyi, zuciyata ta narke da ƙaunarsa. Wallahi sai na ji kamar na ji na rungume shi. Haka ne ta kokawar danne hawaye na kar su zubo ya ga rauni na. Ya ɗago ɗansa yana kallon sa ya ce, Mus'ab, na san matata na so na har yau. Ranta ne kawai ya ɓaci saboda ban kyauta mata ba. Ba ni da kirki Mus'ab, matata tana masifar sona. Ni kuma na yi ta bazantar da ita. Gashi yanzu ta yi fushi har tana furta za ta bar ni. Idan fa ta bar ni, aure za ta yi ta tafi wani gidan ta bar mu da kai. Ni kuma sai na nemo maka wata uwar. Ban sani ba ko za ta so ka. Ban sani ba ko za ta iya kula da kai irin yadda nake so. Ban sani ba ko za ta iya baka tarbiyya ta gari, ko kuma za ta ƙyale ka ka tashi a lalace har ma ka fi ni lalace. Bai ƙarasa ba na katse shi da faɗin, da ni kake magana ko da Mus'ab? Ya ce, ni da ɗana nake magana. Na ce, to bari na baku wuri, idan kuka gama ka gaida gida. Ya ce, Zinatu, ni ba na kasa yadda da ke nake tare. Na yi miki abin da ya fi wannan ma, baki yi fushi da ni ba. Amma na ga yanzu duk kin burkice min, don Allah kar mu yi haka da ke, kin ji? Na yi shiru, ya ce, yaushe za ki dawo? Ina kewar ku. Gidan duk ya min girma wallahi, kuma na yi kewar ɗumin jikinki sosai. Na ce, na ga alamar kai duk a wasa ka ɗauki zantuka na ko? A wannan karin da gaske nake, na gaji da halayenka. Kuma ni ba ni da lokacin faɗi in faɗa da kai. Ka kalle ni da kyau, wannan ba Zinatu da ka sani ba ce. Yayi yar dariya ya ce, to kin ce na kalle ki kuma kin juya. Ki jiyo sai na kalle ki ɗin. Sannan ni ma na daɗe da gane ba Zinatin Salim ba ce wannan. Dan ni matata tana so na, ba ta da rigima kuma ba ta da ganin laifina. Na ci gaba da danne-danne a wayana, ban sake yin magana ba. Ya ƙaraci surutun sa ya tashi ya tafi. Na bayansa da kallon tausayi, haka na kwana ina tunaninsa. Yayi shi kaɗai ke kwana a wannan gidan, ba shi da wani abu da zai ɗauke masa kewa dama. Dama shaye-shaye ne mai rage masa damuwa, kuma ya yi alƙawarin ya daina. To anya kuwa barinsa shi ɗaya cikin kaɗaici ba zai tunzura zuciyarsa ba? Sannan su a yanda na fahimce su wani dogon zama suke so ne a gida. Shi ya zai da kansa. Haka ba zai jefa shi a wata hanyar ba kuwa? Neman mata nake nufi, saboda shi mutum ne mai lafiya kuma zuciya ba ta da ƙashi. Ya bani haƙuri yana ta bin kaina. Ya nuna ya yi nadama ina kauce masa. Kafa ya yi zuciya ya rabu da ni. Ni ma da farko na yi zaton zan jure wannan wasan. Amma sai gashi tun yau kalamansa sun raunana min zuciya. Har nake jin ba zan jure wannan tafiyar ba. Da haka ni kam zan canza dabara. Haka ya kwana da tunanin mafita ta ko ina shine mai laifi. Babu wanda yake goyon bayansa, san bai yi tunanin Zinatu za ta ɗauki zafi har haka ba. Ya yi zaton yana ba ta haƙuri za ta haƙura, amma ya zai yi? Haka zai tabinta ta haƙura. Washe gari tun asuba ya tashi ya yi sallah ya shiga gyaran gidan. Sai da duk wani abu da ya ga tana yi ya tafasa shayi da indomi ya ci sannan ya fita aiki. Wajen 10 na safe ya kira ni a waya. Umma tana kusa da ni shi yasa na kasa ɗagawa. Sai kawai na tura masa saƙo na ce, ba ni da lokacin ɗaga kiranka. Daga can ɓangaren ya yi murmushi sannan ya rubuta mata saƙo ya ce, da fatan kun tashi lafiya, ya ɗana yake? Ba wani abu ba ne dama, haƙuri dai zan sake baki. Ni dai ki dawo gidana ko da za ki ci gaba da fushi da ni. Idan kina gidan zan ɗan fi jin sauƙin abun, kuma na san idan kina gani na sai kin fi hora ni da kyau. Ina da wasu sharaɗin da zan baka idan sun yi maka, ka yarda da su, kuma ina tabbatar maka da gaske ka hau kai, to zan dawo gidanka ko nan da wata ɗaya ne. Na tura masa, babu jima ya dawo min da amsar, na faɗi sharaɗin ya ji. Na ce, ba iya shaye-shaye ne abin da na tsana a zaman mu ba, har da rashin ibada, san bakawa. Ba wa sallah muhimmanci, sai ka kwanta ka yi ta bacci har sai lokacin ta, kaga dama za ka tashi ka yi. Allah ne ya sa lokacin yin sallah, da haka baka da damar zaɓen lokacin da za ka yi ta. Na tura masa sannan na ce, abu na biyu, ban taɓa ganin ka ka tafi masallaci ba da sunan yin sallah a cikin jam'i. Wannan ba halayen mutum na gari ba ne, dole ka fara yin kowace sallah a cikin jam'i. Na uku, ban taɓa ganin ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ba a zaman mu da kai. Ban sani ba ko ka yi Islamiyya, amma ko baka yi nisa a Ƙur'ani ba. Na tabbata ka iya wasu surorin, to me yasa baka yin tilawar su? Wasu azkarin kake yi kullum domin neman kariya? Idan har za ka riƙe ibadarka da gaske, ka manta da duniyar shaye-shaye, to zan dawo gidanka. Shaye-shaye babu wata damuwa da zai rage maka sai ma ƙarawa. Ka shiga cikin matsala, ka manta da mahaliccinka, ka ce shan abin da Allah ya haramta ne kawai zai maka magani. To ta kake tunanin samun mafita cikin sauƙi? Duk da haka ce kai ka iya, sai Allah ya barka da iyawar taka. Ka gani ko za ka yi labari? Wannan ne sharaɗi, idan ba za ka iya ba, to don girman Allah ka taimake ni ka sake ni yau. Ka daina ɓata min lokaci, don ni na san darajarsa. Ina ta jiran amsa shiru bai sake turo min wani saƙo ba. Ni ma na ajiye waya na shiga sabgar gabana.
Da daddare sai ga kiransa, ina ɗaga ya ce, yana ƙofar gida. Na fito don Allah. Na kalli Umma na ce, Umma wai yana ƙofar gida. Ta taɓe baki ta ce, to zan hana ki zuwa wurin mijinki ne? Ke kika sani, ke ce zaki dawo cikin rayuwar rashin yanci. Na tashi na saka hijabi na ɗauki Mus'ab na fito. Yana cikin motar a zaune, ni dai na ja na tsaya ina jira ya fito. Ya buɗe min ya ce na shiga. Na ce sai dai ka fito don ba da wata doguwar magana za mu yi ba. Ya ce don girman Allah ki shigo. Bai kamata mu tsaya a titi ba, masu wucewa suna kallon mu har su fahimci halin da muke ciki. Na ce saboda dambe za mu yi, kai kake cikin wani hali, ni kam ƙalau nake. Ya ce eh na yadda, ki dai shigo don Allah. Na shiga na zauna ina tsare gida. Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, wannan sharaɗin da kika bani ya sake tabbatar min da son da kike min bai canza ba. Domin duk mai son ka, ka gyara gobenka shine masoyinka. Na karɓi sharaɗinki kuma idan da wani ma ki ƙwawo zan karɓa kuma zan yi, amma yaushe za ki dawo? Na ce ka taimaki kanka. Dawowa ta kuma sai na tabbatar da ingancin maganar ka. Ban yi aune ba na ji ya tashi motar ya fige ta muka bar unguwar a guje. Na zawo ido da mugun mamaki na ce, me haka, ina za ka kai ni? Ya ce nuna miki zan yi, ni ne mijinki, ke ce matar. Na yarda da sharaɗinki kuma ki ce wai sai nan da wata ɗaya? Idan ba kya kusa da ni da za ki gani na canza da gaske. Kamar zan yi kuka na ce, ni da dan Allah kamar da ni. Kar mu yi haka, wallahi babu wanda zai yarda ba da son raina na bi ka ba. Me kake so na ce musu? Ya ce ai dama na san komai kike min ba yin kanki ba ne. Ni fa wutar da ke ne, kin ga yanzu ba sai sun tambaye ki ba. Sun ga zahirin abin da yake zuciyarki. Hawaye suka zubo min na ce, dan Allah ka taimake ni, ka mai da ni. Wallahi har wayata tana gida. Ai sai ya kunna kiɗa yana bin waƙar bai sake sauraro na ba. Gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba, na san babu yadda da ni. Za su ce na ba da musu, na baɗa musu ƙasa a ido ne kawai. Kuma ni ma ba haka na tsara ba. Duk da bana son dogon zaman amma ba ta haka na so na koma ba. Ba ni da bakin magana a wurinsu, in dai ba shi ne zai wanke ni ba. Muna ƙarasa a gida, na shige ɗakina da sauri na murɗaki. Ya zo yi ta bugawa wai za mu yi magana, na yi banza da shi har ya gaji ya tafi. Bacci mai daɗi na yi cikin kwanciyar hankali don ban yi zaton canzawarsa cikin sauƙi haka ba. A yadda na fahimta da gaske ya fara sona. Komai da taku ne bai kai zuciyarsa ba. Ni da hakan ya min daɗi kuma na lura in dai zan kama kaina na rage rawar kan da ake cewa ina yi a kansa to zai fara jin daɗin zama da shi. Tun cikin daren na shiga tsara yadda zaman mu zai kasance. Idan kuma na tuna su Ummi suna can suna riƙe haɓa da mamakin tafiya ta sai na yi murmushi. Washe gari da asuba shi ya tashe ni ƙwanƙwasa min na buɗe. Ya ce amarya ya kwanan baƙunta. Na hare shi na ce. Ya ce na tafi masallaci. Na ce a dai saboda Allah. Ya wuce bai ce komai ba, ni kuma na koma na yi alwala na tada sallah. Bayan na idan ina zaune ina yin sake-sake na sai gashi ya shigo. Ya zo na ƙasa ya tankwashe ƙafa yana fuskanta ta. Na gaishe shi ya amsa sannan ya ce, to ga ɗalibin da aka yi wa gorin zuwa Islamiyya ya zo wurin malama. Sai ta taimaka ta ɗora masa karatun daga inda ya tsaya. Abin ya bani mamaki sosai kuma na ji daɗi a raina. Ashe da gaske zai canza ɗin. Sai tausayinsa ya kama ni. Wata sabuwar ƙaunarsa ta samu muhalli a zuciyata. Na ce ka ɗauko alƙur'aninka sai mu fara. Kai tsaye ce wallahi ba ni da shi. Na ce subhanallah. Rayuwarka akwai yara a ciki gaskiya. Baka da ƙur'aninka kana musulmi? To yaushe rabonka da ka yi tilawa? Ya ɗaga gira alamar yana tunani sannan ya ce wani lokacin idan ina zaune ina biya surorin da na haddace ga kuma wanda nake a cikin sallah. Na ce to izin ka nawa? Ya ce na kusa kaiwa biyu. Idan ban manta ba, ba zan tuna surar ba. Na ce to yau ka je ka fanso Ƙur'ani, gobe idan Allah ya kai mu sai mu fara. Ya ce ki ma baki da shi? Na ce ina da shi ba ma ɗaya ba, amma ba zan yi maka nawan ba, ka nemi naka sai ka fi ɗaukar abin da muhimmanci. Ya jinjina kai alamar gamsuwa sannan ya ce an jima zan nema insha Allah. Muka yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce don Allah ki yi haƙuri kin ji? Na ce na haƙura. Ya ce ai dama na san duk zuga ki aka yi amma ba ki fushi da ni. Na yi murmushi na ce dai ka karɓo min wayata a gida don Allah. Ya zawo ido ya ce tab ba zan iya ba wallahi, ai sai dai na siyo miki sabuwa kawai. Ranar da kika je gidan ko wani ya zo ya taho miki da ita. Ni dai ba ruwana, ba ke ‘yar daɗi miji ba sai ki san abin da za ki ce musu. Ya yi magana yana dariya. Ni ma dariyar ne na ce na san Ummu kwana za ta yi tana faɗin. Dan ba ta iya cewa komai ba saboda mamaki. Muka saka dariya ya ce, a to su ma idan ban da abinsu, yaushe za su shiga tsakaninmu, ai sun san ba za ki jure ba. Na hare shi na ce, tsakanina da kai waye ya kasa jurewa? Ya ce nawa ne ya fito fili, amma kin fi ni azabtuwa. Ni dai a'a, na faɗa ina rufe fuska. Sannan na ce, kana jin su Junaina kuwa? Ya canza fuska ya ce, ita da suwa? Na ce ita da ɗanka da ke cikin ta mana. Ya ce wancan satin na tura mata kuɗi, ai haihuwar ma da saura. Na ce Allah ya sauke ta lafiya. Ya amsa da amin sannan muka fito. Shi ya koma ɗakinsa, ni kuma na shiga gyaran gidan. Da yamma baby ta zo muka sha fira, na bata labarin yadda dawowa ta kasance.
Ta dinga yi min dariya ta ce, amma dai jiya nan kin bashi wata babbar kyautar ko? Na are ta na ce, kamar ya? Sai ta nuna min saƙo a wayarta ta ce, ga tukwicinki ya bani kuɗin anko ya baki har 50,000. Na yi murmushin jin daɗi na ce, ni ban min zancen ba ma, ki taya ni godiya. Ta ce ba ta godiya da zan yi masa, kuɗin ki zan baki duka. Dan Ami har da kuɗin ankon ki ta lissafa a Abba kuma ya bayar. Na yi farin ciki da jin hakan sannan na ce, shi ne kuma za ki cuci mijina ki karɓo masa kuɗi to a mayar masa da abinsa. Ta ce ai yasin sun zo kenan, raba arne da makami a ibada ne. Na sa dariya na ce shi ne arnan ko? Sai na faɗa masa. A ranar haifan so Ƙur'ani kullum da asuba muke yin karatu. Aya ɗaya nake ƙara masa kullum har da hadisi kuma yana ganewa sosai. Na yi mamakin sa ba kaɗan ba, ashe ma yana da sauƙin kai, ashe yana da kirki. Yanzu mu ya daidaita sosai. Ina jin daɗin rayuwata babu ta inda mijina ya tauye ni. Yan ba bani kulawa kamar yadda nake bashi. Da gaskiya ɗauki sharuɗa na don kuwa babu sallar da jami'i yake wuce shi. Masallacin unguwarmu kuwa har kuɗi ya bayar masu nauyi aka yi gyare-gyare. Aka saka sababbin kaya irin su kafet, randunan ruwa da butoci. Haka kawai idan muna zaune sai ya hau min godiya. Idan na tambaye shi dalilin sai ya ce rayuwarsa ta baya yake tunawa mai cike da duhu. Yanzu na kawo masa haske a cikinta. Ɓata rai nake na ce masa ya daina tuna baya. Ai wajibi na ne na gyara goben mijina don mu kasance tare a aljanna. Ba iya ni da shi ba ne hankalin mu ya kwanta. Har iyayena da iyayensa hankalinsu ya kwanta. Dan sun gano canjin da zaman mu ya samu cikin ƙanƙanin lokaci. Kowa farin ciki yake taya ni, iyayena suna saka musu albarka, nashi suna saka min albarka. Haka muka sha bikin baby lokacin Musab yana da wata 5. Yaron kamanninsa da babansa sun fito sosai. Ya yi wayo ya girma don ya fara zama ɗan gatan daɗi kenan. Haka nake kiransa da ɗan gata saboda yadda Salim ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan yaron. Dukkanin ɗinkin da ‘yan uwansa suka saka ni ma sai na saka. Don kuwa Ami ba ta bambanta mu ba. Kuɗi masu yawa ya bani ya ce na yi wa baby gudunmawa. Sai na nemi shawarar Ummi aka raka ni kasuwa na siyo mata abubuwan amfani masu kyau da tsada. Mun sha shagali kamar babu gobe har na dinga yi masa gwar mu bikin mu lami aka yi shi. Ya ce min idan ina so sai a sake yin wani. Dariya dai kawai ina sake jin ƙaunarsa. Har da ni aka raka baby gidanta a Abuja. Duk da ni sun ce ba su yarda da rakiyata ba. Don kuwa shi ne ya kai ni a motarsu kuma ba a gidan amarya na kwana ba. A hotel ɗin da ya kama na kwana. Da haka ya tsara babu yadda zan yi da shi. Komai na amarya ya yi sai son barka kawai. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗari ba. Shikenan yanzu Ammi sai ita kaɗai a gidan. Cewa ta idan na yaye Mus'ab in bar mata shi za mu yi. Ni na yi murmushi da na yi masa zancen sai ya ce sai da idan kafin lokacin na samu wani. Ba a jima da shan sagalin bikin ba, kwatsam sai ga waya daga gidan su Junaina wai ta haihu. Ta sauka lafiya ita mace. Sosai na taya ta farin ciki na karɓi lambar ta a wurinsa na kira ta. Muka gaisa ne mata barka ta min godiya. Tun daga muryarta na san Junaina ta yi laushi. Babu wannan tsiwar tata da rashin mutunci, rayuwa kenan. Abin da ya baka tsoro wata rana shi ke baka tausayi. Da safe ta haihu don haka a ranar suka tafi Katsina shi da Ammi. Tana asibiti ba a sallama ta ba. Zuciyarsa cike da tarairari ‘yarsa ce ko ta wani ce. Ya shiga ɗakin da take. Suna haɗa ido da ita ta sukuyar da kanta ƙasa alamun jin kunyarsa. Ya ƙaraso ya zauna a kujerar da ke gefe ya ce, Sannu, an samu kai lafiya? Lafiya lau, ta amsa a sanye. Ya kai hannu ya ɗauki yadda ke naɗe a cikin bargo ya buɗe fuskarta yana kallon ta. Wata nutsuwa da ƙauna ta jini ta shiga zuciyarsa. Fuskar bebi ce shimfiɗa kan ta yarinyar. Dan shi ma kamar su ɗaya da bebin. Haske kawai ya fita. Yarinyar ta yi kama da bebi sosai. Ya ɗauko wayarsa a aljihu ya yi mata hotuna ya tura wa bebi tare da gajeren saƙo ya yi murmushi. Jiya da kanta a ƙasa ta ce, Salim, wallahi wannan yarinyar jininka ce. Ya ce, na gani, ki yi haƙuri da kalamai na a kanta da farko. Kuma dama ai ban ce ba cikina ba ne kai tsaye. Na ce dai zan yi bincike, amma gashi yanzu kamanninta sun rabu gardama. Na gode, Allah ya raya ta. Ta share hawaye ta ce, don Allah ka mai da ni ɗakina, na yi maka alƙawarin gyara halina, kuma za mu zauna lafiya da Zinatu. Ya ce, na ji daɗin canza hali da kika yi, kuma na yafe miki duk laifin da kika mun, wanda na sani da wanda ban sani ba. Amma ki yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba gaskiya. Da zan ta zargin ki ne kuma zan dinga tuna abin da ya faru a baya. Ta ce, wata rana za ka manta. Ya girgiza kai ya ce, ina miki fatan samun mijin da ya fi ni. Ina tsorata da lamarin mata. A halin yanzu da matata kawai na yadda, da haka ni mijin Zinatu ne ita kaɗai har abada. Ya yi wa yarinyar huɗuba ya ajiye ta ya ce, na saka mata sunan Ami Rahama saboda su ma su rage yadda suke ji game da ke. Allah ya raya ta bisa sunna. Ajiye mata kuɗi ya ce, idan ana buƙatar wani abu sai a sanar min. Sauran abubuwan da ake buƙata duk zan kawo daga baya. Ya fita daga ɗaki ita kuma ta fashe da kuka. Da ya nuna min hoton yarinyar ni ma sosai na kamannin su da shi. Ne masu barka kuma na ji tausayin Junaina. Amma wallahi ban ji ina son ya dawo da ita ba.
Dan gaskiya ina da kishi sosai akan mijina. Ranar suna hana zuwa yayi, su da 'yan uwansa sun je har da baby. Take nuna ƙaunarta sosai akan yarinyar. Bayan shekara 3, sosai muke zaune lafiya da mijina da nake kiransa da daɗi ɗan gata. Mun samu fahimtar juna fiye da yadda na yi zato. Ni ce abokiyar shawararsa, ni da ba ni da ƙawaye, sai ya zama abokina na ƙud da ƙud. Junaina tana yaye Rahama wadda ake kiranta da Ammi. Salim ya karɓi yarsa ya kawo min. Na haɗa da Mus'ab nake riƙe su cikin ƙauna da rashin nuna bambanci. Ana kai ta lokaci zuwa lokaci, tana kwana 2 a wurin babarta. Tana gida har yanzu bata yi wani auren ba. Yanzu haka kuma ina ɗauke da cikin ƙaninsu ko ƙanwarsu. Su kansu yaran suna son junansu. Ga su da manyance, idan suka yi wani abu ka ce sun shekara 10. Baby da har yanzu bata haihu ba, muna nan muna ta fata. Zancen ta kenan kullum na saka ta a cikin addu'a. Duk da zaman lafiyar da muke samu baya hana mu samun saɓani wata. Yana da saurin fushi, sai dai da wuri yake saukowa. Mu daidaita. Ni da haƙuri nake bashi ko shine da laifi. Dan su nake da dasa masa ƙaunata a zuciyarsa ta yadda zai manta da sauran mata a cikin duniyar nan. Kun dai sai yadda na sha wuya kafin na samu kansa. Kar mu na manta ban faɗa muku ba. Wani abin farin cikin, Ummi ta koma ɗakin babana. Kuma cikin sabon gidan da mijina ya mallaka masa. Ban san dai ya zaman sa yake da mama ba, amma ban hango wata matsala ba sai san barka kawai. Na ga riba haƙuri akan abin da kake so. Na ga riba addu'a da kai kuka wurin Allah, tun da gashi yanzu ina zaune da mijina lafiya. Wani ma zai gani yayi shaida. Da haka na gama rubuta labarina, sannan na koma na canza sunan da ke jikin bangon littafi na na mai da shi. Matar Shige tana iya daraja idan ta so. Tammat bihamdillah. To masu sauraro, aka muka sauke wannan littafi namu mai suna Matar Shige, wanda Sadiya Abdul Mai Zafafa ta wallafa. Da fatan kun ilmantu, kun nishaɗantu da wannan labari namu da ya ƙare. Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙarƙashin wannan bidiyo namu. Dangane da ra'ayinku akan wannan labari namu da ya ƙare. Za mu so comment ɗinku da abin da kuka ƙaru da shi da kuma abin da kuka ɗau darasi a cikinsa a cikin wannan labari. Kafin nake cewa, Mom Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.